الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته يا معلمة.
Mu ce alhamdulillah.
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 Allah ya ƙara wa annabi daraja.
Amin.
Allah ya ƙara mana son manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci a cikin wannan babban wata mai alfarma, watan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu mutane, bai halicce mu dabbobi ko duwatsu ko wata halitta daban ba. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin mutane ya yi mu musulmi, a cikin musulmin ma ya zaɓe mu a cikin ahalin ɗariƙati, ma'ana ahalin zikiri wanda suke ambatan Allah. Alhamdulillah. Sannan muna gode wa Allah da ya raya mu ya kawo mu a wannan lokaci. Mun ji daga bara zuwa wannan lokacin yanzu, mutane da yawa a cikin gari, a unguwanni, a gidaje da yawa sun rasa rayukansu. Allah bai nuna masu wannan lokacin ba. Mu kuma ba ƙarfinmu ba ne, ba dabararmu ba ce, Allah ya kawo mu muka ga wannan lokacin lafiya. Saboda haka alhamdulillah, muna ƙara godewa Allah. Muna roƙo kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a rayuwar da ya bamu, ya ba mu ikon a samu dukkan falalar da ya tanada wa bayansa a cikin wannan wata mai albarka. Sannan kuma wata ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwaɗaitar da mu jajircewa da zage damtse a cikin lullunka himma wajen bautar Allah, domin wata ne na godiyar Allah bisa ga samun Alƙur'ani mai girma, watan da Allah ya saukar da Alƙur'ani zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai nuna godiyar da za mu yi masa, mu siffanta da rana da abin da za mu iya siffanta da shi na siffofin mala'iku, shine mala'ika Jibrilu alaihi salam, wanda yake karɓo wahayi ya kawo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma da daddare mu siffanta zuwa ga wanda aka saukar wa wahayin, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar ibada, sallah, karatun Alƙur'ani da dukkan nau'o'i na ibadu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda falalar wannan wata, kada mutum ya sake yayi wani abin da zai bata mishi aiki. Ko da wani ya cuce ka ko ya tsokane ka da faɗa, ya ce ka ce mashi inni mru'un sa'imun, inni mru'un sa'imun, inni mru'un sa'imun, ko ka gaya mashi cewa ni mai azumi ne, ni mai azumi ne, ni mai azumi ne. Domin azumi wani sirri ne tsakanin bawa da ubangijinsa. Don haka mu yi ƙoƙari mu shiga wannan wata da yake fuskanto mu da kyakkyawan niyya da tsarkakakkiyar zuciya. Dukkan wanda ya maka laifi, kar ka sake watan Ramadana ya shigo ba tare da ka yafe mashi ba, domin mu ma muna fatan Allah ya yafe mamu. Duk wanda ya ma laifi, kar ka sake ka ce ka kwafe shi don karama, ko daidai da ka ce Allah ya isa, ɗabi'ar da wasu mu suke yi. To don Allah mu yi haƙuri da junanmu.
Kamar yadda Ubangijinmu ma yake haƙuri da mu, ko? Allah ba wanda ya fi shi haƙuri, saboda muna bauta mashi kuma muna saɓa mashi, wata rana da kuskure, wata rana da gangan. Amma Allah yana ta haƙuri da mu, yana kau da kai saboda alfarman manzon Allah. To don haka mu ma mu yi ƙoƙari mu yafe ma junanmu don kwaɗayin rahama, mu ma Allah ya yafe mu. To Ubangiji Allah ya ba mu ikon ibada karɓaɓɓiya. Alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Wannan ita ce Suratul Fatiha, ma'ana surar da Allah subhanahu wata'ala ya buɗe Alƙur'ani da ita. Ita wannan sura tana da ayoyi guda bakwai, tana da martabobi da yawa wanda Allah ya tattara a cikinta. Kafin a fara, Allah subhanahu wata'ala ya umarni dukkan aikin alkhairin da za ka fara, khasatan karatun Alƙur'ani, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ma'ana ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrin shaiɗan wanda yake jefaffe daga rahama Allah. In kai haka, to ka yi koyi da umarnin da Allah ya fa idza qara'atal qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. To kuma a gudar ayar ina kawo ta ne don mu ƙara samun natsuwa. Fa iza qara'atal qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, sai ɗayar fa iza qara'atal qur'ana fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Duk inda ake karanta Alƙur'ani, to wajibi ne ga musulmi ya yi ƙoƙari ya saurara, ya yi shiru, domin rahama Allah da take sauka a gurin, shi ma ya samu wannan rahama. To muna fata Allah ya ba mu wannan rahama. To faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim nisantar shaiɗan ne da taimakon Allah. A wani bawan Allah ya gama karatu ko ya tara karatu mai yawa a wurin malaminsa. Lokacin da zai koma gida, sai yake gaya mashi, bari in baka wata hikima mai girma wadda za ta amfane ka idan ka tafi gida. Shikenan sai ce to yana so a gaya mashi. Sai ce in ka je gida, a garinku akwai shaiɗan? Ya ce na'am. Ya ce yana waswasi a gare ku? Ya ce ƙwarai da gaske yana yi. Sai ce to ya kuke da shi? Ya ce to idan mu za mu fara ibada, muna korar shaiɗan ne da wannan kalma ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai ce to idan ya dawo fa? Ya ce sai mu ƙara. Ya ce in ya dawo fa? Ya ce sai mu ƙara. Ya ce to haka za ku tsaya ku ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim a maimakon aikin da kuke so ku yi? Sai ce eh, haka dai ne, amma dai ga yadda abin yake. Sai ce to zan gaya maka, duk aikin alkhairin da za ka fara ka kori shaiɗan, to ka kore shi da kyakkyawar zuciyarka tana rataye da Allah. Domin shi shaiɗan kaman kare ne wanda yake gadi a wasu gidaje, ko mun samu wani gida za ka ga an ajiye kare a matsayin kamar mai gadi. Duk baƙon fuskar da ya zo shiga gidan, karen yana barin shi ya shiga? Sai ya taso mai da haushi da faɗa, ko? To in yana so ya shiga salin alin fa, kaga sai ya nemo mai gidan ya raba ta bayan shi sai ya shiga lafiya lau, ko? To saboda haka sai ce in kana so ka rabu da shedan, ka rataye zuciyarka zuwa ga Allah. Saboda haka shedan ba zai samu tasiri ba ya halakar da kai ko kuma ya ɓata maka ibada. To don haka ne ake karanta wannan kalma. Sannan kuma za mu ga daga an buɗe Alƙur'ani abin da za mu gani gaba, Bismillahir Rahmanir Rahim, ma'ana da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ma'ana dukkan abin da za ka fara, ka fara shi da fara faɗin ambatan Allah, domin wannan abin ya samu albarka, ya samu cika daga wurin Allah, ba da ƙarfinka ko dubararka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Dukkan wanda ya fara wani al'amari bai ambaci sunan Allah ba, to wannan al'amarin yankakke ne, babu albarka a tare da shi. Don haka ladabi ne wanda Alƙur'ani ya koyar, dukkan abin da za ka yi ka fara da ambatan sunan Allah, Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Daga nan za mu ga sai Alƙur'ani ya fara da Alhamdulillahi Rabbil Alamin, godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Akwai hadisul kudusi wanda daga Allah Subhanahu wata'ala zuwa mala'ika Jibrilu zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibrilu alaihi salam ya ce na ji daga Rabbul Izzati ya rantsuwa. Ubangiji ya ce ni ma ina rantsuwa da buwayata da girmana, tsakanin Bismillahir Rahmanir Rahim ba wanda zai karanta ta ya haɗa ta Alhamdulillahi Rabbil Alamin face sai ya tadda akwai ismullahi azam a ciki, sannan kuma Allah zai gafarta mishi zunubansa. Sannan kuma faɗin Bismillahir Rahmanir Rahim da harfan nan nata guda 19, to lallai tana da wata irin martaba wadda mutum yake samu a gidan aljanna. Don haka yana da kyau mutum in zai karatu ya fara Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Yin hakan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce tsakanin bismillah da alhamdulillahi akwai ismullahi la'azam da yake a wurin babu nisa. In har yanda ya siffanta shi kamar nisan da ke tsakanin a farin ƙwaya idan nan da baki, kaga tare suke kenan. To ita suratul Fatiha ta tattaro sunaye da yawa saboda girmanta. Ana ce mata Ummul Qur'an, Ummul Kitab, suratul Salati, suratul Du'a'i. Mun ka gani a Alqur'ani akwai sunayenta da suka zo da yawa. Walaqad atainaka sab'an min al-mathani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya mashi mun baka ayoyi guda bakwai wanda ake maimaita su. Don haka suratul Fatiha sura ce mai girman gaske wacce ta tattaro duka asraru na Alƙur'ani mai girma. Kaɗan daga ciki, tana warkar da dukkan rashin lafiyar da ta dame ka kowace iri ce, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita magani ce ta kowane irin ciwo banda mutuwa. Duk ciwon da ya dame ka, ko na zahiri ko na baɗini, to kai tawassuli da karanta Fatihatul Kitabi, insha Allah Allah zai warkar da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana girman Fatihan nan, yake cewa inda ake kiranta suratul Salati, cewa babu sallah ga wanda ya yi sallah ba tare da ya karanta Fatiha ba. Allah subhanahu wata'ala a hadisul qudusi yana cewa na raba sallah tsakanina da bawana. Idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah subhanahu wata'ala zai ce athna alayya abdi, bawana zai ce hamidani abdi, bawana ya gode mini. Idan bawa ya ce arrahmanir rahim, Allah zai ce athna alayya abdi, bawana ya yabe ni. Idan bawa ya ce maliki yawmiddin, Allah zai ce majjadani abdi, bawana ya girmama ni. Idan bawa ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ya ce lallai wannan sirri ne tsakanina da bawana, saboda haka wal abdi ma sa'ala, ya kai bawa ka roƙi abin da kake nema a baka. Shi yasa aka kira ta da suratul Salati. Sannan kuma Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Ibrahim yana cewa dukkan fannonin ilimi wanda suke a cikin Alƙur'ani, to haƙiƙa Allah ya tattara su a cikin Bismillahir Rahmanir Rahim. Sannan kuma an tattara su an buɗa su a cikin Fatihatul Kitabi. Ma'ana Fatiha ta haɗo dukkan fannonin ilimi wanda Ƙur'ani ya zo da su. Daga cikinsu akwai godiya wa Allah, ma'ana yayin da mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Sannan kuma akwai fanni na shari'a, akwai fanni na cewa yabo zuwa ga Allah, shine Ar-Rahmanir Rahim, idan ka karanta aya ta 2 a cikin Fatiha. Sannan kuma akwai alkawarin da Allah ya yi wa bayinsa muminai Na rahama da kuma alkawarin da yawa na azaba ga waɗanda suka kauce masa. To sai shine ya ce akwai wa'adun, akwai wa'idun. Sannan kuma idan ka zo iyaka na'budu, akwai ilimi na shari'a. Idan ka zo wa iyaka nasta'inu, akwai ilimi na haƙiƙa. Idan ka ce ihdinas siratal mustaqim, to akwai ilimi na addu'a a nan wurin. Sannan ka ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, am siratal ladzina an'amta alaihim, to wannan kuma ilimi ne wanda Allah yake ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kissoshi na annabawa. Yana cewa kazalika naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. Allah yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kissoshin manzanninsa. Sannan kuma gairil maghdubi alaihim shi ma yana nuni ga isharar a Yahudawa, waladdali yana ishara ga tarihin Nasara. To muka duba Fatiha, an ta tattaro duka ilimin Alƙur'ani. Sannan kuma dukkan sun an tattara su suna nan a ƙarƙashin wannan harafin na ba, ba wanda aka fara bismillahir rahmanir rahim da shi. Ma'ana duk abin da bawa yake nema a gurin Allah ko a wurin bayan Allah da zai samu, to sai ya yi ladabi sannan zai same shi. Shi ya sanya ba ta kasance ta da ɗigo a ƙasa. To don haka ne ma Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, farkon talifinsa da ya fara yi shine sai wallafa wannan gagarumin littafin Ruhul Adabi, ma'ana ran ladabi. Duk wanda ya karanta wannan littafin lallai zai gane cewa sirrin ladabi shine ya tattara dukkan alkhairai na duniya da lahira. To shine sirrin da ba ta ƙunsa daga cikin Alƙur'ani. Da aka wasa a ilimin a bismillah, sai kuma aka ƙara buɗa shi a cikin Fatiha. Duka Ƙur'ani yana Fatiha. Sannan kuma aka ƙara buɗa shi a cikin Suratul Baƙara. Duka Ƙur'ani za ka iya samun sa a Suratul Baƙara. Wannan daga cikin kaɗan daga abubuwan da muka ji kenan daga shehunanmu, Allah ya ƙara musu kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce Ar-Rahmanir Rahim, Allah shine mai rahama kuma shine mai jin ƙai. Rahamar Allah guda 100, ƙwara ɗaya ce kaɗai ya saukar a duniya, wanda ta sanadiyar ta ne za ka ga ko da kaza ta take ɗanta da kuskure, za ta yi sauri ta ɗaga saboda tausaya mashi. Guda 99 nan an tattara su an haɗa, sai ranar lahira wa'inda Allah ya masa rahama zai sada da su da wannan rahamaniya da jin ƙansa a gidan aljanna. Ubangiji Allah ya sa muna ciki. Sai maliki yawmiddin, Allah shine mamallaki na ranar sakamako. Kullum ma Allah shi ke da mulki, shi ke da mallaka, amma a wannan rana shine ya fi bayyana. Babu wani wanda za a ce gashi sarki ne a duniya. Har a Ƙur'ani Allah na cewa wa ƙalal maliku, ko za a ce sarkin abu kaza, sarkin gari kaza, sarkin wuri kaza, amma a ranar lahira babu. Ranar alƙiyama an naɗa, an sauke duk wani wanda Allah ya naɗa shi a matsayin sarki a duniya, kafin a naɗa sarakuna a gidan aljanna, inda Allah yake cewa wa iza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. To Allah ya sanya muna cikin mulkan kabiran a ranar alƙiyama a gidan aljanna. To shine Allah mamallakin, sai dai shine zai ba da ansar da kansa. Zai ce limanil mulkul yawm, sai ya ba kansa ansa ya ce lillahi wahidil qahhar. To don haka shine ya kira kansa da maliki yawmiddin a wannan rana. Sai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah zuwa gare ka muke bauta kuma gare ka ne muke neman taimako. Wannan sirri ne tsakanin bawa da ubangijinsa. Dukkan bauta Allah ya tattara ta zuwa a gare shi ne. Sannan kuma dukkan ibada da dukkan neman taimako a wurin Allah ne. Ko da wani ya taimake ka, to ka tabbatar Allah ne ya bashi iko ya taimaka maka, ba lallai ƙarfinsa ba ne Ko dubara sace ta baka wannan taimakon. Ya ce ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, hanya siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗannan wa'inda kai ni'ima a gare su. Ma'ana wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. To su ne annabawan Allah da siddiƙai da shuhada'u da salihan bayan Allah, su ne waɗanda Allah ya musu ni'ima. Ba yana nufin cewa lallai idan ka samu wannan a rayuwar duniya ba za a jarrabe ka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya'u, mutanen da Allah ya fi jarabtar su su ne annabawa. Amma saboda luɗufin Allah da sanya nishaɗi a zuciyar bayi, sai bai ce a siraɗan lazina ƙutilu au zuhibu au ubutilu ba, a'a. Amma dukkan su annabawan kowane akwai irin jarabawar da Allah ya mashi ko, saboda wannan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mana, sai Allah ya ce waɗanda ya masu ni'ima. Muka duba tun daga Annabi Nuhu alaihi salam, Allah ya jarabce shi da ɗansa ko, ya ce inna bini min hali wa inna wa'adaka alhaqu. Sannan mutanen shi sun tasan mashi da jarraba wanda aka ce ya shekara kusan 50,000, wa arsalna ila mi'ati alfi nawa yazidun, yana wa'azi. Mutanen da suka yi mashi, suka yi imani, suka yi mishi biyayya ba su da yawa a cikin wannan lokacin. Kaga ita ma jarabawa ce. Sannan annabawa dai da yawa Allah ya jarabce su, amma saboda luɗufi na Allah sai bai ce siraɗan lazina ƙutilu au zubihu da sauransu ba. Annabawa da yawa wasu an kashe su daga mutanensu, wasu kuma an jarabce su da cututtuka na rashin lafiya kamar Annabi Ayyub alaihi salam. Amma duk da haka sai Allah ya gaya mu siraɗan lazina an'amta alaihim, hanyar wa'innan bayin wa'inda kai ni'ima a gare su. Saboda haka duk halin da bawa ya shiga ya ɗauka cewa ni'ima ce Allah yake nufinsa da shi, saboda hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajaban li amril mu'mini inna amruhu kulluhu khairan, idza asabathu darra'a shakara fa kana khairan lahu, wa idza asabathu darra'a sabara fa kana khairan lahu. Yace akwai mamaki da abin burgewa ga sha'anin mumini, idan alkhairi ya same shi sai ya gode ma Allah, sai kuma alkhairin ya ƙara kawo wani alkhairi saboda godiyar Allah. Idan kuma aka jarabce shi da wani abu na tsanani ko damuwa, kuma sai ya yi haƙuri, kuma sai haƙurin ya zame mashi alkhairi. Saboda haka babu mai samun wannan falala sai mumini. Allah ya sa mu zama muminai na gaskiya. Yace gairul maghdubi alaihim, ba wa'inda kai fushi da su ba, wala dallin, kuma ba batattu ba. Wanda Allah ya fushi da su ya faɗi mawacin suratul Ma'ida cewa a cikin suratul Baqara an gadiballahu alaihim wa fil azabi hum khalidun. Allah ya fushi da su saboda kafirce masa da suka yi tare da sanin gaskiya. Allah ya saukarwa annabin su a wahayi da cewa lallai ba annabin da zai zo face an tabbatar mashi da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo. Idan ya zo kuma ya aje komi ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da jama'arsa. Sun san wannan suka kauce suka ƙibi. Sannan kuma nasara su cewa jahilai ne, amma kuma suka ƙi zowa su samu ilimi don su samu bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har su samu rahamarsa. Don haka ladabi ne in an gama karatun Fatiha sai a ce amin, ma'ana Allah ya amsa. Addu'o'i ne masu girman gaske wanda Allah ne ya fuskantar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda matsayinsa.
Babu wanda yake fuskantar Allah kai tsaye sai Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ma kana li bashar nan yukallima Allahu illa wahaya naumin wara hijab aw yursila rasulan fayuhi bi iznihi ma yasha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne yake da muƙamin da zai fuskanci Allah da alhamdulillah. Albarkacinsa ne muka samu mu ma Allah ya bamu wannan babbar sura ta alhamdulillahi rabbil alamin, Fatiha. To a kasancewar Fatiha za mu samu akwai sunayen Allah guda biyar a cikinta. Allahu wurin alhamdulillahi ko lillahi, Rabbu in an ce rabbil alamin, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik. Dukkan waɗannan sunaye ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala. Waɗannan sunaye su ne suka tattaro shika-shikan musulunci baki ɗaya. A ciki shika-shikan musulunci guda biyar ɗin nan, na ɗaya shine mi? Tauhidi, kaɗaita Allah, shine a wajen sunan Allah Allahu. Daga nan sai Rabbu, shine sallah. Sallah, wani hadisi yana cewa as-salatu turabbil abda, ita sallah tana renon bawa ne zuwa ga ubangijinsa. Don haka muƙamin sallah a cikin waɗannan sunaye na Allah shine na biyu, Rabbu. Sannan na uku, Ar-Rahman, yana nan a cikin zakka. Ita ce wadda Allah ya tsaga haƙƙin bayan Allah a cikin dukiyoyin 'yan uwansu. Yana cewa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, ko haka nan ba tare da mutum ya komai ba, Allah ya tsaga haƙƙi daga cikin dukiyar da ya baka. In ya baka dukiya, ba taka bace kai kaɗai, haƙƙi ne da kai da sauran 'yan uwanka ko? Wata ayan na cewa wa ati zal qurbi haqqahu, ka ba wa ma'abuta kusanci haƙoƙinsu da sauran waɗanda Allah ya lissafo, shine muƙamin zakka. Arrahimu kuma na jin ƙan Allah yana nan a cikin azumi. Azumi in muka duba cewa ibada ce wadda take ƙunshe da hanin abubuwa da yawa: ba cin abinci, ba shan abin sha, ba sha'awa, ba duk wani abubuwa na sharholiya wanda aka saba yin su, an hana. Sannan kuma wannan yunwan da aka ɗora maka a matsayin ibada, don zuciyarka ta yi laushi, ka rinka jin tausayin wanda baya da shi. A cikin mutane ba kowa bane aka zama iri ɗaya ko? Wata rana wani zai wayi gari baya da abin da zai ci, wata rana kuma wani in ya samu abin da zai ci ba zai samu ukun nan ɗaya, biyu, uku jere ba ko? To lokacin da ka ɗauki azumi, alhamdulillah, Allah zai hore maka abin da za ka yi sahur. To in kai sahur ɗin nan da rana, yau da gobe ko kana nan za ka ji kana jin yunwa. To idan ka ji yunwan nan, darasin da ake so ka ɗauka, ka tausaya wa marashi. Wani kila baya da abin da zai buɗe baki, ya dai ɗauki azumin yana saurare daga Allah. To kai kuma wannan yunwar da ka ji sai ta lausasa zuciyarka domin ka riƙa jin tausayin kai fa kana da shi. In lokacin buɗe baki yayi za ka je ka ci, tana iya yiwuwa ma sai abin da ka zaɓa za ka ci. Amma shi wancan bai ƙi ko ɗan gari ko ɗan ƙanzo ya samu ba ya ci, ya dai samu ya kore wannan yunwa ko? To saboda haka misali a muƙamin Arrahim yana a gurin azumi ne. Sai aikin hajji, Almaluku. Idan ka je aikin hajji, ko muna gani a TV, wanda bai je ba, za ka ga maza ba wanda zai sa riga ko babbar riga balle rawani ko? Kowa zai sa ɗan gyafto da mayafi. Ana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku wal mulku wal mulku. Ma'ana a wannan gurin ba wani sarki, ba wani gwamna, ba wani mai mulki, duk wani shugaba a nan wurin an tuɓe rawanin shi ya koma tik bawan Allah. Ko ka taɓa ganin an je aikin hajji an ce wannan yau Ranar da sarakuna za su yi ɗawafi ce ko? Ka taɓa gani? Ko kuma nan wurin da za a yi sa'ayi manyan mutane za su yi, ƙanana sai lokaci kaza, babu. Ko sahun sallah in ka duba, don ƙasƙantar da kai ne mutum ya duba cewa shi ba kowa ba ne illa bawan Allah. To saboda haka Almaliku yake a wajen aikin hajji da kuma nuna darussa na ranar alƙiyama. Ran alƙiyama akwai wanda zai fito ya ce, "A za a yi ka jera da ni saboda ni ne shugaba?" Kowa ta kan shi yake. To in ka je aikin hajji ma haka za ka ga wannan sirrin da wannan darasin da za ka ɗauka a wajen daidaitawan mutane baki ɗaya a matsayin bayin Allah. Sannan har wa yau dai sunayen nan na Allah da suke cikin Fatiha, Allah ya tattara su a wajen wani ilimi wanda ake tsarkake zuciya da shi. In ka duba Allahu yana nan a siffar Allah huwa. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal baɗinu. Cewa wa'annan sunayen da bayin Allah suke tsarkake zuciya da su, to sun tattara su ma a cikin Fatiha dai har wa yau. Huwa Allahu, al-awwalu ar-Rahman, al-akhiru ar-Rahim, az-zahiru ar-Rahim, sai al-baɗinu al-Malik. Duka dai sirrori ne daga cikin asararan Fatiha. Ita wannan sura har wa yau kuma su wayannan sunaye na Allah sun tattara, wanda duk yake karanta Salatul Fati zai samu a cikin sunayen, a cikin wannan salati, a cikin su akwai sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyar: Sayyidina, Al-Fatihi, Al-Khatimi, An-Nasiri, Al-Hadi. Ko? Duka wannan sun tattaro a cikin sirri na wa'annan sunaye na Allah guda biyar. Har wa yau dai biyar ɗin nan za ka tadda ta tattaro sirri na ulul azmi minar rusuli, manya-manyan zaɓaɓɓun manzannin Allah. Su ne Allah yake cewa, "Wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam." Ulul azmi kenan waɗanda Allah ya halitta. To sannan kuma banda zaɓaɓɓun bayin Allah ulul azmi, akwai wannan zaɓaɓɓen ibada da Allah ya bamu, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita ce alƙawarin da ke tsakaninmu da waɗanda ba musulmi ba, ita ce mai sallah. Ita sallan nan ita ce ta tattaro dukkanin shika-shikan musulunci ita kaɗai kuma. Sannan ita ce ta tattaro abubuwa a salloli guda biyar wanda muke yi a cikin awa 24: asubahi, azahar, la'asar, magriba, isha'i. Kaga su ma sunaye a salloli ne waɗanda suke guda biyar wanda Allah ya farlanta su. Sannan kuma waɗannan sunaye dai har wa yau guda biyar, akwai wani sirri a tare da su wanda Allah ya ajiye a jikunanmu, cewa kowane mutum yana da shugabannin gaɓɓai a jikinsa guda biyar. Akwai kanka, akwai zuciya, akwai kan mutum shi ne, daga nan sai zuciya, sai hankali, sai ruhinka. Duka wa'innan su ma an tattara su, wani sirri ne wanda duk wanda yake iya gane kansa, to lallai ya san cewa ajizi ne shi, ba zai iya gano yadda Allah yake ba. Kaɗan daga cikin irin sirrorin da ita Suratul Fatiha ta tattara kenan. In muka gane kuma za mu duba har wa yau a cikin sirrorin Suratul Fatiha dai, akwai wasu abubuwa waɗanda 'yan boko suke gaya masu cewa a gaɓɓai, sense organs ko, shine abin da za ka yi taɓa ka ji, da abin da za ka shaƙa da hancinka, da abin da za ka ɗanɗana da harshenka, da abin da za ka ji da kunnuwanka, da abin da za ka gani da idonka. Wannan duka sirrori ne da suka tattara a cikin Suratul Fatiha. Sannan kuma in muka duba, Suratul Fatiha ta tattara duka sirri na godiyar Allah.
Wa'annan sunaye in ka duba guda biyar ɗin nan, idan ka ce alhamdulillahi, harufa nawa ne? Guda biyar. Alif, lam, ha saɓe, minjaye, dal, lallam, haƙuri ko? Shi ma wani sirri ne daga cikin asrarai na suratul Fatiha. Saboda haka dukan alkhairin da Allah ya tattara a Fatiha da Ƙur'anin ma baki ɗaya, Allah ya haɗa mu da shi don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Wannan sura Alƙur'ani ya kira ta da Suratul Baqara saboda ambatan albaqaratu a cikinta. Wa iz qala Musa liqaumi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Sannan ita ce sura mafi yawan ayoyi a cikin Alƙur'ani, babu sura da ta kai ta yawan ayoyi a Ƙur'ani. Tana da ayoyi 285, wata ƙira'a da 86. Allah subhanahu wata'ala yana buɗe ta da wa'innan haruffa: Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Ma'ana wa'innan haruffa guda uku, Allah shi kaɗai ya san haƙiƙanin abin da yake nufi da su. Amma yana daga cikin hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke kwaɗaitar da mu yawan karatun Alƙur'ani da saurarensa, yana cewa duk wanda ya karanta Alƙur'ani akan kowane harafi ɗaya, Allah zai bashi hasana 10. Sai ce: la aqulu alif lam mim harfun wahidun, walakin alifun harfun wal lamu harfun wal mimu harfun. Ma'ana in ka ce alif, kana da hasana 10, lam kana da hasana 10, mim kana da hasana 10. In ka ce bismillahir rahmanir rahim a farkon karatun Alƙur'anin ka, to za ka samu falala ta Allah ta hasana guda 190, gwargwadon matsayinka da yadda Allah zai ta lillinka ladarka, har a je ga hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu da yake cewa lalle mumini yana yin aiki guda ɗaya, sai Allah ya bashi ladar da ta kai miliyan sau miliyan a cikin kowane aiki guda ɗaya. To shi wannan haruffa Allah shi kaɗai ya san haƙiƙanin fassararsu, sai dai bayan Allah, Allah ƙara musu kusanci, da suka yi ta zantuttuka da yawa a ciki. Lallai an ba wa Larabawa dama da suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Alƙur'anin nan wasu su ce ƙirƙirar shi, wasu su ce zuwa aka aka gaya mai, duk dai abubuwa na kaskantarwa na zantuttuka marasa daɗi. To sai Allah ya kan sauko irin waɗannan haruffan, za mu ji su da yawa a cikin Alƙur'ani. Alif Lam Mim, ma'ana ga wasu haruffa nan, babu wani rubutu ko karatu da za a yi da Larabci face da waɗannan haruffa ko huruful hija'iyya.
To shine Allah ya kawo masu, in har suna ganin cewa Alƙur'ani magana ce wadda kowa zai iya, to ga haruffa nan su haɗa su gina wasu kalmomi ko wasu zantuttuka da za su yi daidai da Alƙur'ani. Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha alqur'ani la yatuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ko za su taimaki junansu tsakanin mutane da aljanu, ba za su iya kawo abin da ya kama da Alƙur'ani ba. Don haka mu'ujiza ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da yake karatun Alƙur'ani suna faɗin walgau fihi la'allakum taglibuna, sai su ji kuma an kawo alif lam mim ko kuma kaf he ain sad ko da he ko yasin da sauran ire-iren waɗannan kalmomin. Sun san babu wanda zai iya cewa ga fassarar su in ba shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka saukar mawa ba. Don haka mu'ujiza ce mai girman gaske daga cikin mu'ujizozin Alƙur'ani. Sannan kuma ana cewa alifun yana ishara ga sunan Allah, lamun yana ishara ga ƙarshen sunan mala'ika Jibrilu alaihi salam, mimun tana ishara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan Alƙur'ani zalikal kitabu, ma'ana shi wannan babban littafi wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko mala'ika Jibrilu da shi zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, la raiba fihi, babu shakku, babu kokonto a cikinsa. Hudan lil muttaqin, shi shiriya ne ga masu jin tsoron Allah, allazina yu'minuna bil ghaibi, wanda suka yi imani da abin da ya ɓuya a gare su. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata, kuma suka tsayar da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suke bayarwa daga abin da muka azarta su. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, da kuma waɗanda suka yi imani da abin da muka saukar zuwa gare ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa ma unzila min qablika, da kuma abin da aka saukar gabaninka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa bil akhirati hum yuqinun, kuma su a sha'anin lahira masu yaƙini ne, sun tabbatar. Ulaika ala hudan min rabbihim, wa'innan suna kan shiriya ne daga ubangijinsu, wa ula'ika humul muflihun, kuma su ne waɗanda suke da babban rabo a gurin Allah. Allah ya samu ciki. Muka duba duk inda ka ji an kawo wa'innan harufa Alƙur'ani, to za ka ji gaba sai an ambaci wani daga cikin sunaye na Alƙur'ani mai girma, saboda mu'ujizozi ne daga mu'ujizojin Alƙur'ani. Babu wanda, ba wani littafin da za a kawo a karanta haruffa haka a ce an san ga fassararsu, sai dai Alƙur'ani. Sannan kuma allazina yuminuna bil ghaibin nan zuwa ulaika humul muflihuna, to haƙiƙa siffofi ne wa'inda Allah ya ba wa wasu manya-manya daga cikin zaɓaɓɓun sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almuttaqun ɗin nan shine siffar Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Abubakar har Allah ya yi mashi shaida da subar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ko ya faɗa ko ya aikata, to kai tsaye zuciyar shi za ta karɓa, ya yi imani. Har lokacin da ya je Isra'i da Miraji, da ya dawo, kafirai suka ji abin da yake cewa an yi tafiya da shi daga Baitul Maqdis har aka je sama ta ɗaya har ta bakwai. Sai suka je suka gaya wa Sayyidina Abubakar Siddiq cewa yau dai duk abin da yake faɗa kana gaskatawa, yau kai ma sai ka ƙaryata. Kaji, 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 sun fara faɗa. Sai Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yake cewa ko da ya ce ya je sama ta bakwai, ya wuce sama ta bakwai ya dawo, na yadda. Kafin su yi da kaiwa, ka gani shi tsarkin zuciyar shi da imanin shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya da misali. Sannan kuma shi ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ishara a haƙƙinsa cewa ya fi kowa imani, ya fi kowa tsoron Allah. Saboda sai ce Sayyidina Abubakar Siddiq Bai fi ku da wani abu ko sallah ko azumi ko wata ibada ba, illa wani abu mai nauyin gaske a cikin zuciyarsa, shine ni soyayya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, yanda yake tsananin ƙaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyarsa, ba dan son zuciyar shi ba ne ba, ko da dai da bacci ya raba su. An ce wani makwabcin shi ya kawo ƙara wata rana cewa shi yana jin ƙauri kamar ana gasa nama a gidan shi, amma ba a taɓa ba shi na haƙƙin makwabtaka ba. Mun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara kyautatawa makwabci ko? To sai ce shi wannan irin kyautawa kullum yana jin ƙamshi na gasa nama. Kun san ƙamshin soye daban, ƙamshin gishi daban, ƙamshin farfesu daban ko? Kowane in ka ji da rahama Allah za ka iya tantancewa menene wannan ko? To ya ji wannan, bai taɓa jin an ce bismillah ga sha ɗan taɓa ba, sai je kai ƙara. Da ya kai ƙara aka ce to an ba shi izini ya shiga gidan ya ga naman da ake soyawa, idan ba a ba shi ba ya zo ya magana. Ran nan kawai yana jin wannan ƙamshi na gasa nama sai ya shiga, sai ya tadda Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yana kwance tsakar gida, yana jujjuyawa, yana cewa wa Muhammadu, wa Muhammadu, wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Zuciyar shi na ƙonuwa saboda kawai 'yan mintoci ƙyas dawowar shi daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine aka ce irin ƙonuwar da zuciyar shi take so take yi na tsananin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin da yake sanyawa har ana jin kaman gasa nama ake yi. Wake da irin wannan soyayya? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jaddada cewa Sayyidina Abubakar bai fi ku da komai ba illa wani abu mai nauyi a cikin kirjinsa, shine tsananin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayhi min malihi wa waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'ana shine cikar imani. Imanin ku ba zai cika ba sai kun fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da dukiya da 'ya'ya da iyaye da kowa da kowa na mutane. Don haka wata aya cikin Suratul Tauba take cewa walin kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratan takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la inna Allaha la yahdi al-qawmal fasiqin. Cewa in abubuwan nan guda takwas suka rinjayi abubuwa uku, san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, soyayyar Allah, sannan kuma da san ɗaukaka addini wajen jihadi, in suka rinjayi wa'incan takwas ɗin suka rinjayi uku, to lalle mutum ya zama fasiki. Allah ya tsare mu. Allah ya ƙara jaddada soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyarmu, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan siffar Sayyidina Abubakar Siddiq, ga tsoron Allah, ga ƙarfin imani na ƙarfin soyayyarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yuqimuna salata, cewa lallai wannan ishara ne ga hali na Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Usman, an ce an saukar da wata aya a cikin suratul Sajda a kansa. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. An ce shi saboda tsananin ƙiyamun laili haka yake kwana sallah, a cikin dare ɗaya zai karanta izib 60. Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya hore mishi wannan. Aka jaddada cewa shi ne yana daga cikin masu tsayar da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, a Sayyidina Usman, a Sayyidina Aliyu kenan. Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu shine mutumin da baya da kuɗi masu yawa tare da shi, amma zai je ya ƙwadago ya samo abun dukiya, ya zo ya rarraba ta kishi-kishi, ya kyauta, ya sadaka, ya bayar saboda Allah.
Har aka jaddada yabansa cewa ciki allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya, siffa ce da ƙarfafawa na Sayyidina Aliyu karamallahu wajhahu. Sayyidina Aliyu an ce zai je ya kwadago, ya zo ya raba dukiyar huɗu, ya ba da ɗaya da daddare, ya ba da ɗaya da rana, ɗaya ya ba da ta a ɓoye ba wanda ya gani, ɗaya kuma ya ba da ta a fili a gaban mutane, amma duka yana yi ne domin Allah. Wancan mun tsallako na Sayyidina Umar radiyallahu anhu, afwan. Sayyidina Umar shine wanda saboda ƙarfin imaninsa, muttaquna, ƙarfin imaninsa da yake yi wa yake ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya zo ya musulunta, ko in ce kafin ya musulunta, yana cikin manya-manyan makiyan musulunci wanda kuma musulmi suke tsananin tsoronsu. Sannan kuma mutum ne mai ƙarfin gaske wanda yake kishi. To sai ya kasance wata rana Sayyidina Usman, Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, sai ya ji labarin cewa lallai bari ya je ga inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke, don haka zai je ya yaƙe su ya kashe su saboda sun canza addinin da aka saba da shi iyaye da kakanni. Allah da rahamarsa sai wani ya tambaye shi ina za a yi faɗi, sai to ai ka fara daga gidan ‘yar uwarka, ita ma ta riga ta yi imani da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in ka fara daga nan sai a san yadda za a gyara. Yana zuwa gidan ƙanwan nan tashi sai ya tadda a wani daga cikin sahabbai ya zo yana koya musu alƙur'ani ita da mijinta. A daidai lokacin suna karanta suratu Ɗahe, yana shigowa suka ɓaɓɓoye saboda tsoro. Sai Allah ya dakar da zuciyarta ita ƙanwan nan tashi ta tsaya, ya zo ya tadda ta. Aka ce ya nemi ya bubbuge su da ita da mijin da mai koya karatun. Sai na Umar radiyallahu ta'ala anhu a lokacin bai musulunta ba, sai ya ga cewa irin yadda ake tsoron shi, amma har ta yi gaba da gaba da shi akan wannan abin, sai zuciyar shi ta fara karaya. Sai ce a bashi ya ga abin da ake karantawa. Sai ka ce ina, ai la yamassuhu illa mutahharun, shi Qur'ani ba a taba shi sai an yi tsarki, saboda haka sai ka je ka yi wanka sannan a baka ka duba ka karanta. Kuma a lokacin wanda suka iya karatu da rubutu a cikin nahiyar ba su wuce mutum 17 ba. Sai na Umar Faruk radiyallahu anhu yana daga cikin wanda suka iya. Da aka nuna mashi bayan ya je ya yi tsarki ya yi wanka, sai ya fara karanta ɗahe, bismillahir rahmanir rahim, ɗahe ma anzalna alaykal qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzila mimman khalaqal arda was samawati wal. Yana fara karantawa sai Allah ya sako imani a zuciyarsa. Yana fita ya nufi inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tare da sahabbansa. Suna ɓoye saboda gudun halakar da musulmi da waɗanda ba musulmi ba suke da ƙudurinsu. Yana zuwa aka ce saboda ƙarfinsa in yana ma tafiya har ƙasa amsawa take dab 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 yana tafiya. Yana zuwa ya bubbuga ƙofa da ƙarfinsa, ana tunanin wa zai zo ya buɗe cikin sahabbai. Aka ce sai wani sahabi ya taso ya buɗe. Yana buɗe, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana buɗewa, manzo Allah ya riƙe mai hannun shi gam. Yace sai ya ji kamar kwata-kwata ma babu ƙashi tare da shi, balle ya ji yana jin ƙarfi. Ya haɗu da sadaukin sadaukai sallallahu alaihi wasallam. Ana tunanin to da me ya zo, ga dai kudirin da ya taho. Yana zuwa sai ce ya zo ya sallama, lallai ya ba da gaskiya, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga me dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah ka ƙarfafi musulunci da ɗaya daga cikin umarorin nan, da Amr bin Hisham shine Abu Jahil, sai Umar bin Khattabi. To sai Allah da rahamarsa addu'a ta faɗawa Sayyidina Umar. Kuma yana daga cikin wani sirri daban, ba a so musulmi ya riƙa kwanciya ta rigingine, a ta rubda ciki. Mutum ya kwanta ya rufe cikinsa, fuskarsa na ƙasa, kwanciya ce ta rashin sa'a. Domin al'umman musulmi suna ma 'yan uwansu musulmi addu'a ba tare da sun sani ba ko?
To an ce lokacin da aka wannan addu'a, Sayyidina Umar yana kwance ne a rigingine. Allah da rahama shi addu'a ta fada ta same shi. Shi kuma wancan yana rubda ciki, abinda Allah ya riga ya rubuta ya zartu. To don haka ai ƙoƙari, ko da yaro ne, kar a bar shi yana kwanciya ta rubda ciki. Kwanciya ce ta rashin rabo, Allah ya tsare mu. To Sayyidina Umar ya ba da gaskiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ɓoye-ɓoyen kiran sallah, yake tambaya, wai ɓoyen me ake yi? Aka ce saboda ai musulunci bai ƙarfi ba sosai a lokacin. Ce to dama su ake tsoro, ai mu ne ko? Saboda haka ce a fito a je Ka'aba a hau a kira sallah. Saboda haka ya zara takobi, duk wanda yake so iyalan shi su zamo jawarawa to ya taho, duk wanda yake so innarsa ta haifi wani ya taho. Sai dai kawai Sayyidina Umar yana tafiya, dole ko an mutum ya yarda saboda tsoro zai yarda cewa lallai musuluncin nan gaskiya ne. Shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cikin kirarinsa cewa shi shedan bai taba haɗa hanya da shi ba. Sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu. To daga cikin siffofin sahabbai kenan wanda aka buɗe wannan Alƙur'ani da ɗabi'unsu. Allah ya girmama shi, ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Sayyidina Umar kenan radiyallahu ta'ala anhu. Allah amfanar da mu abin da muka ji. Ubangiji Allah ya kurakuran da muka yi, Allah ya yafe mu saboda ƙarancin ilimi. Allah ka ba mu ilimi mai albarka, mai amfani duniya da lahira. Inda muka yi daidai daga falalar Allah da baiwarsa da rahamarsa, alhamdulillah. Allah ya tara mu a cikin kyakkyawan sakamakonsa. Allah ba mu ikon amfani da abin da muke ji na Alƙur'ani. Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi. Allah ya ƙara kusanta su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa shehunanmu da alkhairi. Allah ya saka wa mazajenmu da alkhairi, wanda suke taimakawa wannan makaranta, suke ɗaukar nauyinta baki ɗaya da 'yan makarantar da ɗaliban duka. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara mana kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya riskar da mu Ramadana da alkhairi. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasanmu da jihanmu da gidaddajinmu. Allah ya wadata mu da arzikin duniya da lahira. Allah ka raba mu da tashin hankali da ake ta fama da shi da dukkan wasu abubuwa na sharori. Allah ya tsare mu. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya mu dukkan bukatunmu na alkhairi. Allah ya ƙara mu kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tabbatar da mu a cikin soyayyarsa, ya kashe mu da ita, ya raya mu da ita. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya kowa bukatunsa na alkhairi. Fatiha da Salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.